Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ta yi murmushi ta kashe kiran ta koma main falo cikin yara tana ta sakin murmushi abinta. Bayan isha'i Khalil ya tafi gidan su Jamila bayan ya tsaya ya siya mata waya. Yana zuwa ta fito tana baza ƙamshi ta shiga motar shi ko kallon ta bai ba. Yana cikin tunani. Jamila na kallon shi fuskar shi ta ɗan kumbura ta ce, "Lafiya Khalil, me ke damun ka?" Ya kalle ta ya ɗan yi murmushi ƙarami ya ce, "Lafiya ta lau. Tunaninki ne ya mun yawa beauty, ashe haka kike so na sosai." Ta yi kyakkyawan murmushi ta ce, "Kai ɗin na musamman ne ai kuma ka cancanta." Ya yi ƙaramin murmushi ya ce, "Na gode da ƙauna, Allah ya bar mu tare." Tana fara'a ta ce, "Amin my Khalil." Ta ja Khalil ɗin. Ya yi gajeren murmushi ya ɗauko wata leda ƙasan seat ya miƙa mata ya ce, "My gift saboda labarin farin cikin da na samu, na gode." Ta amsa ta kalle shi ta ce, "Na gode my." Ta buɗe ledar a gaban shi sai ga waya, ta fiddo wayar ta jujjuya tana murna ta ce, "Wow, na gode sosai my Khalil. I so much love you." Yana jin daɗi ya ce, "I love you too beauty." Ta yi murmushi ta ce, "But na ga kamar akwai abin da ke damun ka fa." Ya ce, "Kar ki damu, it is normal." Ta ce, "Alright, ni zan shiga gida." Ya ce, "Bye." Ta yi masa bye bye da hannu ta fita da ledar waya ta shige gida. Ya sauke numfashi ya girgiza kai. Tuno yadda ya bar Hajiya na ta cewa ba ta yarda ba, yana jin tsoron komawa gida ya nufi gidan. Jamila na shiga ɗaki ta ciro wayar ta ƙara jujjuya ta tana murmushi because tana da tsada. Ta ɗauki old wayar ta ta kira Mimi. Mimi na school ta ɗauka da wasa ta ce, "Amaryar Khalil." Jamila ta ce, "Momsi kenan tun ba a ɗaura ba." Mimi ta taɓe baki ta ce, "Ai ɗaurawa za a yi ko?" Jamila ta yi murmushi ta ce, "Nan da sati 2 kuwa." Zuciyar Mimi ta yi mummunan bugawa, da ƙyar ta samu ta ce, "I'm happy for you." Jamila ta rage murya ta ce, "Ki yi haƙuri Momsi. Kin ji? Na san ba daɗi but ki daure, kar ki manta na miki alƙawarin za ki ji daɗin aurena." Mimi ta ce, "Ba komai." Jamila ta ce, "Now, kin san me? Ina missing soft lips ɗinki." Mimi ta ce, "I'm not well, sai gobe maybe na zo, maybe sai jibi zan zo gidan." Jamila ta yi murmushi ta ce, "My momsi, kishi, to shikenan sai da safe, ki yi baccinki please." Mimi ta ce, "Na ji, sai da safe." Ta kashe kiran. Jamila ta girgiza kai tana ganin in Mimi ce za ta yi aure ita ba za ta yi kishi haka ba. Ta taɓe baki ta sauya layukanta zuwa sabuwar waya ta ajiye tsohuwar ta hau network. Khalil na isa gida ko ɗakin Hajiya bai kalla ba ya nufi ɗakin shi ya shiga. Ƙarar buɗe ƙofar ya sa Hajiya ta gane ya dawo, jikinta mace ta nufi ɗakin shi. Ta samu yana zaune ya yi tagumi da hannu biyu. Tana tsaye bai kalle ta ba ta ce, "Khalil, ba sai ka yi fushi da ni ba, na yarda ka aure ta. Ka fara shirin biki." Ya yi saurin ɗagowa yana murna ya ce, "Da gaske Hajiya?" Ta ce, "I, da gaske, sai dai ina son kai mata lefenta. Sannan ka zaɓi gidan da za ku zauna, ka sa a fara gyara shi." Yana jin tsananin farin ciki ya ce, "Na gode Hajiya, na gode sosai." Kamar ya rungume ta, ta kalle shi ranta ba daɗi, ta juya ta bar ɗakin. Ya yi tsalle yana ɗaga hannu sai sannan ya ji yunwa. Ya fito ya nufi kicin ya ɗauko abinci ya koma ya zauna ya cika cikin shi yana ta farin ciki. Sannan ya haye bed ya kunna kallo. Ita kuwa Hajiya na komawa ɗaki ta haye gado ta yi kwance tana tunanin wannan lamari. Fahad su ne manyan friend suna wurin rakiyar ango bai samu ya kira Fasilat ba. Ita kuma ta kasa bacci tana kwance zaman jiran kiran shi. Bayan sun dawo daga rakiyar ango ya shigo gidansa kamar kullum. Fat ɗin Momi yake fara shiga. Ya samu Daddy da Marwan zaune, ya yi mamakin samun Marwan zaune ba cikin maye ba yana ta kallon shi. Ya zauna saman kujera ya ce, "Sannu Daddy." Daddy ya maida hankali wurin shi ya ce, "Welcome son. Welcome son, dama ina son ganin ka." Fahad ya ce, "To Daddy." Daddy ya ce, "Na sami bincike kan yarinyar da family nata." Fahad ya baza kunne fuskar shi sunkuye yana fargabar kar a ce da matsala, saboda ya yi nisa da santa. Daddy ya ci gaba da cewa mahaifinta ya daɗe da rasuwa, kuma family ɗinta lafiya lau. Ita ɗin ma haka. Na samu labarin tana koyarwa a boarding school kuma tana da manema sosai. Yanzu dai ba matsala insha Allahu, ka sanar mata ta faɗa wa iyayenta. Za ka turo magabatanka a ba mu lokaci. Ya ji daɗin maganar Daddy sosai ya ce, "Na gode sosai Daddy." Daddy ya ce, "Allah ya sa alheri. Na sa a haɗa min lefe two set. It's okay." Fahad ya ce, "I Daddy."
Daddy ya ce, "And gidanka dama is ready, zan sa a ƙara gyara shi sosai a decoration ɗin shi." Kan Fahad sunkuye ya ce, "Na gode, Daddy." Daddy yana lura da farin cikin da Fahad ke ciki ya murmushi ya ce, "Allah ya yi maka albarka, ka je ka ci abinci." Fahad ya ce, "Amin Daddy, I'm okay, na ƙoshi, sai da safe." Farin cikinsa ai ba zai bar shi cin abinci ba. Sosai yake murna, sai dai shi baya son matar shi na aikin gwamnati, but he is happy. Yana niyyar tashi ya tafi suka ji muryar Marwan yana magana baki a zumbure da kuma shagwaɓa. "Daddy, ni ma aure nake so." Daddy da Fahad suka yi saurin kallon shi suna mamaki. Daddy ya ce, "Ka gyara halinka in kana son aure." A taƙaice, Fahad ya harare shi ya tashi ya fita. Marwan ya ce, "Daddy, idan na yi aure zan gyara, I sure." Daddy bai ko kalle shi ba, hankalin shi akan system ya ce, "Wasu iyaye ne za su baka ɗiyarsa haka?" Marwan ya ce, "Please Daddy." Daddy ya kalle shi fuska ɗaya ya ce, "Leave here." Marwan yana zumbure-zumbure ya tashi ya tafi part ɗin shi ya haye bed. Ya jawo shisha ya fara zuƙa yana ta jan tsaki. Fahad na shiga part ɗin shi ya fara cire kaya zai shiga wanka. Fasilar da ta kasa haƙuri ta yi dialing number ɗin shi, ya kalli screen ɗin yana mamaki. Ya ɗauka a hankali ya ce, "Baki barci ba?" Muryar ta very low ta ce, "Ta yaya zan iya ba tare da jin muryarka ba?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Muna tare da ango, shi yasa ban samu na kira ba, I'm sorry." Ta yi murmushi mai sauti. A hankali ya ce, "Ki yi bacci, sai da safe zan zo." Ta ce, "Okay, bye." Ya ce, "Bye." Ya kashe kiran ya yi murmushi. Ya ajiye wayar ya ƙarasa tuɓe kaya ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shirin bacci ya kwanta ya limshe ido. Yana ta hasaso irin rayuwar da za su yi da dream girl ɗin shi. Har barci ya ɗauke shi, ita ma tana jin muryar shi ta kwanta bacci. Tana ta sakin murmushi har barcin ya ɗauke ta. Ɓangaren ango Sabir dukansu suna cikin shauƙi da ɗokin daren da suka daɗe suna fata gashi ya zo. Suka yi sallah suka zauna cin abinci suna ta musayar kallon masoya. Suka yi feeding juna suna ta sakin murmushi sannan Sabir ya nufi part ɗin shi ya wanka. Ita ma ta shiga ta yi nata wankan ta fito tana ta farin ciki. Yau za su haɗa gado da masoyinta. Za su san juna, za su nuna wa juna adadin son da suke wa juna. Shi ko Sabir ɗan bin malaman tsibbu ne, a haka yake ta ci gaba. Yana tunani su ne ke taimaka masa, shi ma wani abokin shi ya kai shi amma sam Fahad bai sani ba. Ba ma shi kaɗai ba, da yawancin friend nashi ba su sani ba tunda za a yi mai ƙarin matsayi a kamfani ɗinsu ya shiga damuwa. Domin yana son matsayin wani friend ɗin shi ya kai shi wurin wani friend ɗin shi ya kai shi wurin wani malami ya faɗa mai buƙatar shi. Malamin ya ce, ba ma yanzun kaɗai ba, har nan gaba za ka yi ta samun nasara a duk abin da kake so. In dai kana bin ƙa'ida, kai dai ƙa'idar shi ne in dai ka yi aure, za ka rinƙa zuwar wa matarka har ta baya. Sannan yanzu kafin auren za ka rinƙa yanka farin raƙumi duk ƙarshen sati. Sabir kuwa da abokin shi ke rufe ya amince tun daga time ɗin. Sabir kuwa da idon shi ke rufe ya amince tun daga time ɗin yake yanka. Kuma ya samu biyan buƙata, yana samun duk abin da yake so. Arziki na ta ƙaruwar mishi. Yanzu ya yi aure dole ya ci gaba da abin da bin ƙa'ida ta hanyar zuwa ma matar shi. Sosai ta tsaya ta gyara jikinta saboda tarbar angonta, ta sa white slip gown ta shiga simple make-up da perfumes. Ƙamshi sai tashi yake ta haye bed ta kwanta. Ta daɗe kwance sannan Sabir ya shigo idon ta lumshe. Ya kalle ta yana murmushi, ya kashe fitila ya haye gadon. Sai dai bai kashe bedside lamp ba, don haka yana ganin komai a dim light. Ya matse ta sosai jikinsa, ta yi murmushi ta yi lamo jikinsa. Ya fara bin jikinta yana shakar ƙamshinta, ƙamshi mai ruɗe tunani, dandanan ya fara manta kanshi. Ya fara yin hot romance da ita tun tana jurewa har ta fara taya shi a hankali. Sai da suka yi romance sosai duk sun yi fatali da kayan jikin sannan Sabir ya fara amfani da ita. Kasancewar abokansa sun ba sa taimakon man power, shi yasa yake abin da ƙarfi. Ta yi iya dauriyarta amma sai da ta fara kuka saboda ciwon abin da yake mata. A maimakon ta ga ya bi inda ya dace, sai ta ga saɓanin hakan inda ya biyo mata ta baya. Tun da ya saka ta yi ƙara jikinta ya ɗau rawa saboda ciwo da tashin hankali, ta yi ta kuka mai sauti. Jikinta a mace ba tare da ta iya ɗago ko hannunta ba. Sai da ya samu gamsuwa sosai sannan ya zare jikinsa ya kwanta gefe yana ta mai da numfashi. Ta juyo tana facing ɗin shi tana kallon fuskar shi tana ci gaba da zub da hawaye da ƙyar yana jin duk bai da ƙarfi.
Ya ɗago hannun shi ya fara share mata hawaye, yana share mata wasu na zubowa. Cikin rarrashi ya ce, "I'm sorry, sweetheart." Tana ci gaba da kuka, muryarta a dishe tana sarƙewa ta ce, "Sabir, ni ce fa Zainab ɗinka, me yasa kai min haka?" Shiru yana ta kallonta tana ci gaba da hawaye, murya na rarrabuwa ta ce, "Sabir, ka lalata min rayuwata." Ta fashe da kuka sosai, ya rintse idon shi. Zuciyar shi na jin zafin kalamanta. Duk da ya san abin da ya yi mata, sai ya nuna bai sani ba. Ya buɗe idon shi yana mata kallon tuhuma ya ce, "Zee, ni kike faɗa wa na lalata miki rayuwa, me na miki? Saboda na kusance ki? Saboda na yi abin da ke halal ɗina?" Tana hawaye ta buɗe ido sosai tana mishi wani kallo. Kallon idanu na ci gaba da zub da hawaye. Ya jawo ta jikin shi, ta yi saurin matsawa tana kuka ta ce, "Kar ka sake taɓa ni da ƙazamin hannun da ka daɗe kana aikata saɓon Allah da shi. Wallahi Sabir, na yi da na sanin saninka a rayuwata. Na yi da na sanin mallaka maka zuciya da jikina." Zuciyar shi na tafasa because yana son ta kuma duk abin da ya samu jin daɗinta ne. Ya ƙara kwantar da zuciya a cikin rarrashi. Ya jawo ta jikin shi tana ta ture hannun, ya riƙo ta sosai. Ya shigar da ita cikin ƙirjin shi ya rungume ta tsam. Ta ci gaba da kuka mai taɓa zuciya, muryar shi very cool ya ce, "Zainab, ki faɗa min me yasa kike da na sanin mallaka min jikinki, me yasa kike kira na da ƙazami? Zainab, ki min adalci mana." Tana ta sheshsheka ta yi tsit ganin ya raina ta, wai bai san ko me ya mata ba. Murya a dishe ta ce, "Sakarni." Yana ji ya ƙi sakinta. Ta ce, "Ka sake ni na ce," da ƙarfi ta faɗa. Ya sake ta yana ta kallonta, fuskar ta jage-jage da jan jiki. Ta fara ƙoƙarin sauka a gadon. Ya sauri riƙe hannunta yana jin tausayinta ya ce, "Let me help you, sweetheart." Ta bige masa hannu tana ta ajiyar zuciya ta ce, "Ni ba zan zauna da kai ba sai ka sake ni, gida zan tafi." Yana ta kallonta ta ƙarasa sauka a kan gadon ta fara takawa zuwa toilet tana ta nishi. Sabbin hawaye na zubowa a face ɗinta. Kamar ya ƙyale ta sai kuma ya kasa, ya tashi ya nufe ta, ya sungume ta ya nufi toilet da ita. Tana ta hawaye, ya haɗa ruwan wanka ya saka ta ciki. Ya tsuguna bakin bathtub ɗin yana kallon ta, idon ta rumtse, hawaye yana ta zarya. A hankali ya ce, "Sannu sweetheart." Ta buɗe ido, ta ƙure shi da kallo sannan ta ce, "Sabir, dama kai." Ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, "Dama kai ɗan iska ne mai bin maza. Ka saba yi a haka shi ya sa ka min haka." Ran shi a ɓace ce, "Stop it Zainab, kar ki kuskura ki sake ce min ɗan iska, ni ba ɗan iska ba ne, ban taɓa kusantar kowa ba. Ke matata ce shi ya sa na kusance ki." Tana mai wani kallo ta ce, "Ta nan Allah ya ce ka yi, ko kana son kawai ka yi disgracing ɗina ne? Ka je min ta baya a first night ɗina?" Ran shi a ɓace ya ce, "Dakata, ke matata ce. Zan yi ko me nake so da ke kuma ke tawa ce. Allah ya ce matanku gonakinku ne. Ku je musu ta inda kuke so. So ni ban yi wani abu da za ki kira ni ɗan iska ba." Ranta a ɓace ta ce, "Saboda kana jahili, shi ya sa kai wannan fahimtar? Shi ya sa kai wannan fahimtar domin Allah ya ce ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Ka ji tsoron Allah kuma ka sani Allah ya tsine wa namiji mai zuwar ma matar shi ta baya." Idon shi jawur ba zato ta ji ya ɗauke ta da mari tas. Ta dafe kunci ta fasa sabon kuka tana ta kallon shi sam kamar ba Sabir ɗinta ba, kamar an mata musayarsa. Ya tashi tsaye fuskar shi a kumbure yana ta huci ya ce, "Kar ki kuskura ki ƙara gigin faɗa min kalma makamanciyar haka. Wallahi ranki ne zai mummunan ɓaci, useless." Tana ta kallon shi har ya juya zai fita tana ta kuka ta ce, "Ba zan zauna da kai ba, wallahi sai ka sake ni, mugu azzalumi." Ya juyo ya mata wani banzan murmushi yana mata sakaran kallo ce, "Ke tawa ce har abada, ni da ke mutu raba." Ya kashe mata ido ya sake juyawa abin shi. Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Na tsane ka, ba na son ka, na tsane ka sosai." Tana ta surutai. Maganganun na masa zafi ya fita ya wuce part ɗin shi ya faɗa kan bed ya dafe zuciya. Zuciyarsa tana ta beating, he love her kuma ya san bai mata adalci ba, but ya zai yi ne? Dole ya bi umarnin malam don ci gaba da samun alherin rayuwa. Ya lumshe ido yana tunanin ta yaya zai riƙa samun kanta ta rinƙa bari ya yi ta bayan. Tana ta hawaye ta wanka ta fito, gaba ɗaya ta daina jin zafin jikinta sai zafin marin da ya mata da cin mutuncin da ya yi, da cin mutuncinta da ya yi. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.